Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, san yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu zamu tattauna game da hatsarce-hatsarcen jiragen sama waɗanda suka faru tsakanin jiya da yau a ƙasashe biyu, ɗaya a ƙasar Sudan, ɗaya a ƙasar Amurka. Wani abin mamaki, hatsarin guda biyu ya faru ne duka tazarar da ke tsakaninsu 'yan awanni ne kacal, inda hatsarin ya bayi ga salwantar rayukan mutane da dama. Hatsarin ya ritsa da shahararrun 'yan wasan tsere na ƙasar Amurka da waɗanda suke kamar coach-coach na waɗannan wasanni da kuma shahararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Rasha, ma'aikatan man fetur na kamfanin Greta da wasu 'yan ƙasar China da 'yan ƙasar India. Hatsarin dai ya haɗa al'ummomi mabambanta da muhimman mutane mabambanta. Ba ƙaramar asara aka tafka ta rayuka a cikin waɗannan hatsarce guda biyu ba. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kansu a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Masu magana na cewa mutuwa ɗaya ce, amma sababinta na da yawa, kuma in ajali ya kira dole a ce. Dukan wani ko kai komo da ɗan adam yake da wasu 'yan dabaru da ɗan adam yake, yana yi ne domin ya rayu a wannan duniyar. Ɗan adam yana kare kansa daga dukkan wani hatsari da kowace irin barazana don kada ya mutu. Kamar da yake janyo wa kansa kowane irin sababi na jin daɗi don wanzar da wannan rayuwar. Sai dai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya rubuta wannan ran mutuwa cewa ba zai wanzu a wannan duniyar ba. Hakan ce ta sa ɗan adam yake cikin tashin hankali, yake cikin barazana a duk lokacin da ya hango wani sababi daga cikin sababban mutuwa. Ba ƙaramin tashin hankali ɗan adam yake shiga ba yayin da ya ga jirgin sama ya tashi ya luluka da shi a sararin samaniya. Idan ya leƙo ta taga ya kalli ƙasa, ya hango gidaje 'yan ƙanana, tun yana hangen su har suke nema su ɓace masa. Ya hango duniya gaba ɗaya a tsoke ta koma kamar a tafin hannu, sai ya ji hankalinsa ya tashi, musamman idan ya suranta cewa ya kake gani idan wannan jirgin ya faɗo, ba ma zan je ƙasa ba, zan narke a sararin samaniya. Haka ɗan adam yake ji a ransa, ya san cewa in jirgi ya faɗo da shi kawai kwanansa ya ƙare. To ya kuma idan wata barazana ta zo ko wata sanarwa ta zo daga cikin jirgin cewa jirgin yana cikin hatsari, ɗan adam su shirya ga abin da ka iya faruwa. Wani irin tashin hankali, wace irin barazana mutane za su faɗa a wannan yanayin? Ba shakka wani ma yana iya mutuwa tun daga wannan fargabar tun gabanin jirgin ya faɗo da shi. Daga jiya Laraba 29 ga watan 1 shekara ta 2025 zuwa yau Alhamis 30 ga watan Januwari shekara ta 2025, an samu hatsarce-hatsarce guda biyu waɗanda suka ɗauki hankalin duniya. Ɗaya ya faru a Sudan yayin da ɗayan ya faru a ƙasar Amurka. Daga jiya Laraba 29 ga watan Januwari shekara ta 2025 zuwa yau 30 ga watan Januwari shekara ta 2025, an samu wasu manyan hatsarce-hatsarce guda biyu da suka ɗauki hankalin duniya. Ɗaya ya faru a Sudan, ɗaya ya faru a ƙasar Amurka. Kowannensu an yi asarar rayuka, duk da yake na Amurka ɗin ya fi tafiya da rayuka, wanda shi ne ma ya fi ɗaukar hankali kuma aka fi magana a kansa a yau. Bari mu fara da rahoton Sudan saboda shi ne ya fara faruwa. Ministan yaɗa labarai na jihar Wahda ya bada labarin cewa wani jirgi mai saukar ungulu ya tarwatse a filin jirgin saman Wahda a jiya Laraba da safe yayin da jirgin yake na fatar Juba. A cikin jirgin akwai fasinjoji waɗanda suke ma'aikata ne na kamfanin man fetur wanda ake kira da suna Greater Fioni Operating Company, wanda daga cikin waɗannan ma'aikata har da wasu 'yan China mutum biyu da wani mutumin Indiya guda ɗaya. An ce daga cikin fasinjojin wannan jirgi gabaki ɗaya mutum 18 sun mutu, mutum biyu sun tsira, da ƙarshe kuma suka sheƙa barzahu. Daga baya aka gano wani mutum ɗaya wanda ya tsira tal. A taƙaice dai a cikin jirgin ba wanda ya sha sai mutum ɗaya. Kenan a cikin jirgin akalla mutum 23 ne, gaba ɗaya mutum 20 sun mutu, 18 sun mutu take a nan a cikin jirgin, yayin da biyu aka ɗauke su da rai, su ma daga baya suka ce ga garin kuna, yayin da mutum ɗaya shine ya tsira zuwa yanzu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da ya faru a Sudan. Yan awanni kacal da faruwarsa kuma ma sai gashi makamancinsa ko ma wanda ya fi shi muni ya sake faruwa a ƙasar Amurka a Washington DC, inda jirgin kasuwanci wanda yake ɗauke da fasinjoji kimanin mutum 64 ya ci karo suka wato me ake cewa taho magama da wani jirgin sojoji na Amurka mai suna Black Hawk. Wannan hatsari ya faru ne a kusa da filin jirgin saman Ronald Reagan da ke Washington, inda jiragen guda biyu, jirgin soji mai saukar ungulu da jirgin kasuwanci, suka yi aron gama take a nan kuma jiragen guda biyu suka fada cikin tekun Potomac, wanda a halin da ake ciki yanzu 'yan ceto Sun kutsa cikin tekun suna ta iyo domin ceto mutane. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tabbatar da faruwar wannan abu tare da nuna takaicinsa akai game da yabawa su masu ceto da cewa suna taka rawar gani wajen ceto mutanen da suka fada cikin wannan.
Haka zalika, hukumar kula da jiragen sama ta Amurka ita ma ta
tabbatar da faruwar wannan abu cewa jiragen guda biyu sun yi arangama a kusa da filin jirgin saman wato Reagan da ke Washington, wanda hakan ya bayi ga asarar rayuka waɗanda ba a san adadinsu ba zuwa yanzu, domin har yanzu babu wani tabbas game da akwai wani mai rai wanda ya tsira a cikin jirgin. A cikin jirgin kasuwancin mutum 64 ne, yayin da jirgin sojojin yake ɗauke da sojoji mutum uku. Gaba ɗaya waɗannan fasinjoji ana zato an fi ƙarfafa zaton cewa ba wanda ya tsira, duka sun mutu, domin har yanzu kamar da muka faɗa ba wanda aka tsiratar da shi aka ce an same shi da ransa. Bari mu kalli wani ɓangare na bidiyon da aka nuna wanda ya nuna yadda waɗannan jirage suka karo a sararin samaniya, kuma hakan ya bayi ga faɗawarsu cikin teku gaba ɗayansu.
WTTG, we're now taking over to show you this. This is video from the Kennedy Center camera, and you see
Za mu iya ganin jiragen guda biyu. Wannan da yake tahowa ta sama ba shine jirgin da ya hatsari ba, ga wani can yana fuskantowa. Jiragen da suka hatsari su ne waɗannan inda na saka alama, ga ɗan ƙarami can yana tafiya ba a ganin shi sosai. Gashi ne ya ci karo da babban jirgin, za mu ga sun yi crashing. Shikenan gashi nan suna yin ƙasa-ƙasa, ma'ana suna faɗawa cikin ruwa inda suka faɗa. Abin da zai ba da rudani shine akwai wani jirgi da ke sama, shine wannan da na sa alama a kansa. Gashi nan, to ba shine hakikanin jirgin da ya hatsari ba. Za mu ga wucewa yi. To wannan mai hasken sosai na ƙasa, to ga wani mara haske na ɗan ƙarami ya nufato shi, za su haɗu su crashing. To kun gani waɗannan su ne jiragen da suka hatsari, wancan shi wucewa yi, za mu ga cewa tashi ya yi sama. Mu ƙara kallon wajen da kyau mu gani. Ga duk wanda ya kula sosai zai ga cewa ƙaramin jirgin na sojoji shi haddasa wannan hatsari, domin shi ne zo da ki shi wannan jirgi na kasuwanci. An yi hasashe game da suwaye a cikin jirgin, kamar yadda kafafen yada labarai na Amurka da Rasha suka tabbatar, a cikin jiragen akwai 'yan Amurka, akwai 'yan Rasha. Kamar yadda kafafen yada labaran suka tabbatar da cewa hatsarin jirgin saman ya ritsa da wasu 'yan wasan tsere da coach coach waɗanda suke shirya wasanni daga cikin jagororin wasanni na ƙasar Amurka. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai Reuters ya nakalto daga kamfanin dillancin labarai na ƙasar Rasha TASS, ya ce a cikin jirgin hatta wasu shahararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Rasha da waɗanda suke ba su horo na musamman. So yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da ya faru a Washington DC na mummunan hatsari wanda ake fargabar gabaki ɗaya fasinjojin cikin jiragen biyu da na soji da shi jirgin kasuwanci ɗin duka sun riga mu gidan gaskiya, domin har yanzu ba wani tabbas game da cewa an samu wani da rai. Masu aikin ceto na ci gaba da ƙoƙarin zakulo gawakinsu, sai dai fa suna shan fama, suna shan wahala saboda matsaloli da suka samu na tsananin sanyi da ƙaƙƙarfar iska a cikin tekun. Kasancewar wannan abu ya faru ne a lokacin sanyi, da haka suna fama da matsalar sanyi da iska wacce take ba su matsala wajen kutsawa can a wato cikin ruwan domin zakulo waɗannan mutane. Ga dukkan alamu ana ci gaba da ɗebo gawawwaki, babu wani mai rai da aka ce an ɗauko har ya zuwa yanzu. Abin tambaya a nan shine menene yake haddasa hatsarin jirgin sama galibi a lokacin sanyi? Kusan abu ne a fili da mai hankali zai iya gane cewa hazo yana daga cikin abubuwan da suke taka rawar gani wajen faruwar hatsarin jirgin sama sau da yawa. Saboda hazo yana iya hana wato direban jirgi ganin gaba, yana iya hana wato jirgin sarrafuwa yadda ya kamata. Hakan ce ta sa a tarihin wasu saukar jiragen sama a wasu filayen jirgi waɗanda ba asalin nasu ba ne ba, ko saukar su a wani guri, sauka ta gaggawa, za ka samu ta dalilin gurɓacewar sararin samaniya ne sakamakon mummunan hazo da aka tashi da shi. To yanzu ana cikin yanayin sanyi, wani yana ɗaya daga cikin sababban da ka iya haifar da hatsarin jirgin sama. Haka zalika karo ɗin tsakanin jiragen yana iya haifar da hakan saboda ɓacewar hanya ga duka wato ko ɗaya daga cikin waɗannan matuƙa jirgi, wanda hakan zai iya yiwuwa ga ya je karo da wani jirgin ba tare da ya sani ba. Kamar da suke cewa kuma ma dai tsananin sanyi in yi sanyi yana iya haifar da kankara a wasu sassa na jirgin, ta inda jirgin yana iya samun matsala kamar fuka-fukan jirgin, injin jirgin da wasu sassa na jirgin. Wannan yana iya bayuwa ga jirgin ya daskare daga yin aiki yadda ya kamata, ƙarshe
Idan ba a yi amfani da wasu na'urori wajen kawar da wannan kankara ba, musamman idan ba a samu wasu bayanai daga waje cewa ga abin da ya faru da jirgin ba, ko su ma'aikata jirgin suka ankare daga ciki ba, to fa ƙarshe komai yana iya faruwa. Da haka wannan yana ɗaya daga cikin sabubba da suke haddasa waɗannan hatsarce-hatsarce. To amma game da bincike, shin wani bincike wato hukumomi ke yi game da wannan abu? Amurka ta samar da hukumomi mabambanta waɗanda suka shafi na tsaro da na leƙen asiri da waɗanda suke masana ne na jirgin sama da sauransu, domin yin cikakken bincike game da menene haddasa wannan jirgi, a wannan hatsarin jirgin sama, wanda shine karo na farko da aka samu hatsarin jirgin sama a cikin sabuwar gwamnatin Donald Trump a karo na biyu. Ba shakka dole ne a gudanar da bincike a cikin irin wannan yanayin da ba a san takamaiman menene ya haddasa wannan hatsarin jirgin sama ba, domin kuwa a iya shirya makarkashiya idan aka so kashe wasu, ana iya shirya hatsarin da gangan, da haka dole hakan yana buƙatar bincike. Haka zalika sakacin su ma'aikatan, dole za a yi bincike domin tabbatar da cewa akwai sakaci daga wajen wasu ma'aikata, ƙarshe sai ta zama an wato hukunta su game da sakacin da suka yi baya ga salwantar rayukan mutane da dama. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, a gurguje, wani darasi ne ke cikin wannan hatsari? Darasin da ke ciki shine duniya ba ta da tabbas. Wanda yake a Najeriya yake fama da rayuwa yana iya sha'awar rayuwar wanda yake a kan Amurka ko a wata ƙasa daga cikin ƙasashen duniya. Haka zalika talaka ba shi da wani buri a rayuwarsa sama da a ce yaushe ne zai hau jirgi, domin da yawa daga cikin talakawa wani bai taɓa hawa jirgi ba. To fa wannan ita ce duniyar. Wanda kake tunani yana rayuwa a wata ƙasa ta jin daɗi ko wata ƙasa da take zalunta wata ƙasa don ita ta ginu, wannan ba zai hana 'yan ƙasar su mutu ba. Kamar da shugabannin ƙasar kansu zaluntar da suke wa wani ba zai hana idan ajali ya zo su mutu ba. Da haka dukanmu, da talakawanmu da masu kuɗinmu, da wanda ake zalunta da wanda yake zalunci, da 'yan Afirka mu da 'yan Turai, duka kowa yana jiran ajali ne, ba ruwan Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka zalika talaka yana burin ya zama wani abu a duniya don ya hau jirgi ya je wani waje. To fa wanda ya samu wannan damar jirgin kuma gashi ya zama ajalinsa. To wannan kaɗan ne daga cikin darasin da za mu iya ɗauka a cikin wato wannan labari mara daɗi. Da haka ɗan adam abin da ya kamace shi shine tawa lahirarsa shiri. Da haka duniya ba wajen zama bace, ba wajen jin daɗi ba ne ba. Duk inda kai da tara jin daɗi, ta iya jin daɗin ne zai zama sanadiyar mutuwarka. Sauƙin da kake nema a rayuwarka ta hanyar amfani da dukiyarka wataƙila shine zai zama sanadiyar mutuwarka. Mutum nawa ne cin daɗi ya kashe su? Suka ci daɗi suka kamu da ciwon shuga, suka ci daɗi suka kamu da ciwon kansa. Cututtuka nawa ne suka kashe mutane saboda jin daɗi? Mutum nawa ne rashin tafiyar ƙasa ta kashe su har lahira? Duk inda za su je suna mota a cikin AC, in sun dawo cikin gida a AC. Almuhim, ɗan adam a wannan duniyar ba aba ce da zai shagala da ita ba. Abin da ya kamace shi a wannan duniyar shine da tanadi mai kyau, domin idan ya mutu ya huta, saboda duniya ba wajen hutu bace. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.